Duniya biyu mabambanta, kashi na 27. Alhamdulillah. Wani irin daɗi take ji yana shakin na ɗayan, yana sha mata nononta, yana murza ɗayan kuma. Haka tun tana jin shi har bacci ya gaba da ita. Shi ma a haka bakin shi na kan nononta bacci ya gaba da shi. A littafi da ya gabata 26 inda muka kwana kenan, ga mu cikin 27 ɗin. To alhamdulillah. Maman Shukur, marubuciya Aisha Muhammad kenan. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza, kiraye-kirayen sallan azahar da ake yi ne ya farkar da shi daga daddaɗan baccin da ya kwashe su. Ya buɗe idon shi a hankali, ya ga har lokacin bakin shi na kan nonon ta. Murmushi kawai ya sake mata nono, yana kallon yadda kan nonon nata ya jajir. Ya ɗaga kan shi ga har lokacin bacci take yi, tana sauke ajiyar zuciya a hankali hankali. Ya ɗora hannun shi kan kumatunta, ya ji jikin nata ba zafi ko kaɗan. Ya tashi ban ɗaki, ya je ya yi wanka, ya ɗauko wani jallabiya fara da wando ya sa, ya feshe jikin shi da turare. Ya dawo gefen gadon, ya sunkuya, ya sakar mata kiss a goshi. Still bata tashi ba, ko motsi ma bata yi ba. Ya murmushi kawai ya fice daga ɗakin ba tare da ya tada ta ba. Sai da ya kai awa 1 da fitan shi kafin ya dawo gidan, hannun shi ɗauke da jakunkunan abubuwan abincin da ya karɓo daga gidan abincin kawun shi. A kwance ya tarar da ita yadda ya barta tana sheƙan bacci, kasancewar bata samu bacci jiya ba. Ajiye kayan nan kawai da ya riko su ya zauna bakin gado ya fara shafo fuskanta. Ta buɗe ido a hankali tana kallon shi, kan ta ɗauke fuska tana cizon lips ɗinta, alamun dai something yana mata zafi da ciwo. A haka ya ɗago ta ya ɗora kanta a kan ƙirjin shi yana shafa bayanta. "How are you feeling, my baby girl, pretty lady?" Turo baki ta yi kamar za ta mishi kuka, sai kuma hawaye sharshar suka fara zuba. Da sauri ya kai hannun shi yana share mata hawaye tare da cewa, "Don't cry, baby, okay? I just make you a full woman yesterday. What we had yesterday is normal thing that a husband and wife da suke yi." Ya ɗan yi shiru yana kallon ta, ganin kuka take yi so ta yi masa yasa ya ce, "If you cry again, I will sex you, I will sex you a sweet abin nan naki, don wallahi I will not mind sai in ƙara yanzu nan." Yana gama magana da murtuƙe fuska kawai ta fara dariya, ganin yadda duk ta bi ta tsume ta haɗiye kukan ta tsab. Ya matsar da ita gefe kaɗan, ya buɗe take away da ya shigo da shi, ya fara bata abinci a baki. Kimtsa bakinta ta yi alamar ba za ta ci ba. "Idan baki buɗe bakinki ba kin ci ko zan yi abin da ba shi ba." Da sauri ta buɗe tana ci, sai da ya tabbatar ta ƙoshi ya ƙyale ta. Ya tashi ya ɗauko mata maganin da ya siyo mata ya bata ta sha. Ya kai ta bayi ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah a nan wajen ɗin. Shi kuma ya tattara sauran kayan take away ɗin ya kai su kicin. Zuwa yammaci dai ta fara samun sauƙi sosai saboda maganin da ya bata sha masu kyau ne. Ga baki ɗaya ta daina jin ciwon jiki, zafin da take ji a ƙasan nata ma dai ya ragu saboda maganin da ya bata, ko kuma saboda gasa ta da yake yi every minute, oho. Amma dai tana ɗan jin zafi kamar ana zare shi daga jikinta ne. Wannan kenan. Washe gari da safiya, yau ɗin ma kamar kullum was so quiet and shiru ta tashi. Ta samu sauƙi sosai saboda kulawan da yake bata da magunguna, inda ya daina mata zafi ko kaɗan yadda ya kamata. Tamkar jiya dai kamar an ba kamar jiya ba, da tamkar an sa mata barkono ne da kayan ƙamshi an watsa a wurin ɗin an daka an sa. Da kanta ta je ta yi wanka, ta shirya a cikin wata 'yar singlet fara na mata da farin boxer. Singlet ɗin ya mata kyau sosai, shimin nan ya yi matuƙar kyau, ganin yadda ƙananuwan nonuwan nan masu gwanin ban sha'awa suka fito babu brassiere a kansu. Ta ɗaure kanta da wani yellow na ribbon da yake lilo da wani musili a gaban goshinta da ya bi gefen fuskanta. Kana ganin ta, she look like a little angel. Zama ta yi a kan gado bayan ta yi sallah, ta ɗauki system ɗin shi da ta gani kan gefen drawer, alamun ya yi amfani da shi da take bacci. Ta fara taɓawa tana mamakin ya ake aiki da ita. Bude ƙofar bedroom ɗin yayi ya sa ta ɗago kanta, ganin Walid ne ya shigo riƙe da jakunkuna na breakfast ɗinsu ya sa ta tashi da gudu ta yi wajen shi, tana jin wani farin ciki da take ji da in ta gan shi. Tsalle kawai ta yi ta ɗane jikin shi, "Oyoyo, oyoyo, ya Walid." Sake jakunkunan hannun shi kawai yayi suka zube a bakin ƙofa, ya ɗaga hannun shi ya rungume ta back yana shafo bayanta, kafin finally ya landing na hannun shi kan ƙirjinta ya ce, "Please go gentle, ki kula min da kanki saboda yaron Ammi, kar ki kashe mata ɗafa." Wani irin murmushi ta sakar masa tare da jin wani mugun bala'in san shi.
Da yake ƙara yi mata yawo. Wannan barkwancin nashi tana son shi. Hannayenta ta kulle a bayan wuyan shi, tana kallon fuskar shi kamar yau ta fara ganin shi. Ya daga mata gira ɗaya cike da iskanci ya ce, "Ya aka yi ne, yan mata?" Washe masa baki ta sai kawai ta manna masa kiss a kumatu, sannan ta ɗago kanta ta kalle shi, ta lankwasar da kai da murmushi. Cikin sweet voice ɗinta ta ce, "You are so so cute, ya Walid." Ya yi shiru yana kallon ta. Kiss ɗin ta ƙara masa wadda ya sa ya ji wani irin shock sosai. Muryar shi ya shaƙe, murya can ƙasa ƙasa yake ce wa, "Idan ni cute ne hakan, ke kuma fa?" Washe baki ta da sauri ta ce, "Fiye da kai." Ya ɗan yi dariya, ya rungume ta tare da manna mata kiss a kumatu, ya ce, "You are so brilliant, pretty. I'm happy, I'm happy a woman da kika kasance matata. Ai abin farin ciki ne ka samu mace nitsatsiya wadda ta san kanta kuma ta kawo maka mutuncin ta gidanka. Allah ya miki albarka." Kin ji lips ɗin shin nan wadda take mugun kallo, take matuƙar so ta kai wa kamo. Hakan yasa kawai ya kai hannun shi kan kirjinta da take tsokale masa ido ya matse ta. Dirko daga jikin shi taɗi da turo baki ta ce, "Matsala na da kai kenan, stop it." Murmushi kawai ya bi ta da kallo. Breakfast suka yi a tare suka ƙoshi, ya bata magani ta sha. Ganin ta tana zufa ne sa ya tashi ya je wani ɗaki ya haɗa ruwa ya yi wanka. Sai da ta shige bayan ya gama komai yana kallon mazaunanta. Kallon da yake ne sa ta ji wani irin mugun sha'awa. Kallon da yake mata ne sa mugun sha'awa ya taso, ya kwala mata kira, "Pretty, wanka zaki je ki without me kenan? Baki buƙata ta bayan kullum ni nake miki sannan na yi wa kaina?" Ya ƙarishe magana da fuskar tausayi kamar zai yi kuka. Cikin rawar murya da yake rawa sannan a hankali ya ce, "Have you forgotten the promise we made to each other yesterday that we will always bath together?" Waye together? Waye together? Bude ƙofar banɗakin ta yi riƙe da singletin ta a hannu tana kare kirjinta da shi. Shi kuma ya bi ta da mayan kallo kamar yau ya fara ganin tsaraicinta. Murguɗo masa baki ta ce, "A tsorata nake da kai don bana buƙatar mu ƙara wannan abin tare, kuma ban buƙatar wannan ƙaton abin ya ƙara shiga jikina. It hurt badly." Ta ƙarishe magananta kamar za ta yi kuka haɗi da yatsa na fuska. Ya tashi da sauri, haka ya sa ta kwasa da gudu kafin ma ya zo bayan ta ya rungume ta ta baya ya riƙo ta yana mata kiss a bayan kunnenta, wanda ya ƙara sa ta wani yanayi. Wani irin gantsarewa ta yi inda gabaki ɗaya ƙirjinta suka taso lokaci guda saboda abin da ta ji. Riƙe hannunta ya yana shafawa tare da janta, yana kallon fuskanta kamar yadda take kallon shi. Ya ɗora kanta akan ƙirjin shi yana jan hannun har ƙasa zuwa kan stick ɗin shi wadda ta miƙe cikin wando ya ɗora a kai. Cike da rashin kunya irin na maza marasa kunya ya ce, "Can you feel how hard you get me?" Ya yi magana haɗi da lashe lips ɗin shi in a very nice way. Dariya kawai ta yi haɗi da fisge kanta da sauri ta je wurin shower don ba ta son wankan bahon nan da saurinta. Ya zo kawai shi ma ya bi ta da sauri da murmushi irin na ya samu tsuntsu daga sama gashashe. Bude ƙofar shower kawai ya yi da sauri ta juyo. Ganin shi ne yasa da sauri ta fisgo kan shower daga wurin ta juyo da shi ta fara fesa masa ruwa saboda ruwan sanyi ne. Ya wani irin nishi haɗe da kiran Ammi. Kyakyacewa da dariya kawai ta ya fisge ya juyo da shi kanta. Kwasar ihu ta yi ta faɗo jikin shi, ta manne jikin shi da nata. Hakan yana jin saukan nonuwanta a kan ƙirjin shi. Hannun shi ya kai bayanta ya taimaka mata ya ja boxer da ya rage a jikin shi ya yi ƙasa ya fice daga jikinta, ita ma ya cire nata. Ya kalli farin pantin da ke jikinta saboda daman babu komai a ciki, daga pantin sai boxer nan. Sakin shi ta yi ta juya in a very sexy way tana kaɗa mazaunanta da ba manya ba. Ta fara tafiya ta fito daga wajen nan ta yi wajen bahon wanka ta haɗa ruwa a ciki kawai ta shige. Yana wani irin shaking jikinta baki ɗaya inda yake a jiki. Tana shiga ta juyo ta kalle shi ta wajen shower inda ta bar shi yana kallon ta kamar wani solo biyo. Ta kashe masa ido ɗaya. Ganin ta juyo tana kallon shi ne ce, "Baby, you are so sexy, na rantse. Kai, hakika na auri mace a wajen nan." Ya shiru yana lashe lips ɗin shi ya murmushi. Ita ma murmushin ta yi a hankali ta ce, "And you are sexy too, kyakkyawa na." Dariya ya ce, "Really?" Ya yi magana haɗi da fitowa daga wajen, ya zo wajen kusa da ita da gyaɗa mishi kai kawai tana wani watsa ruwa, tana watsa mishi ruwa a fuska da dariya. One thing da ya lura da shi, tana da neman tsokana. Hakan ya sa ya ce, "Kika jiƙa ni, don haka tare za mu yi wankan nan." Ya yi magana tare da wani irin kallon da yake mata.
Yana kallon gabanta, ita ko sai kallon gaban Walid take, ganin har yanzu a miƙe take, ga wani irin rawa da take sama ƙasa kamar yana numfashi. She just don't know why, but she fancy look at this stick ɗin nan nashi. Ko dai dan bata taɓa ganin na wani ba ne, oho, tana dai bala'in son kallon kallo da kuma taɓa gaban shi. It gave her wani irin unexplainable bayani. Ganin inda take kallo ne yasa ya tsaya a gabanta tare da mayar da hannun shi baya bayan kanshi ta baya, yana wani irin bankaro mata gaban shi har yana ɗan gugan fuskanta. Abinka da katon gaba, ya ce, "Stop kallon shi a haka daga nesa, touch it, duk naki ne. In short, shine ma ya ji miki ciwo ko? Furnish it, baby." Ya kai hannun shi ya wani irin jawo stick ɗin nan ya fito da shi sanadiyar hannunta da ya ji akan abin ɗin, tana wani irin waye. Ko hannunta ya riƙe ganin tana neman kashe shi, sannan ya shige cikin bahon wankan ya ci kurkuɗa ta. Sun daɗe a bayi kafin su yi wanka su fito falo. Share mata jiki kawai da tawul yake tana goge mishi. Ya wuce ya je bayi ya mayar da tawul ɗin da suka ɗauko, ya kashe wutan ɗaki. Ɗakin ya yi duhu kamar dare saboda kalan wutan da suka kunna. Ya kama hannunta ya riƙe ya ce, "Mu je gado ko? I'm so sleep. Jiya baki bar ni na yi baccin dare ba da rigiman ki." Kwanciya kawai dukansu suka yi kan gado, ya ja bargo ya lulluɓe su, ita kuma ta kwanta kan kafaɗar shi tana shafo ƙirjin shi da suka kwanta lub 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 gashin wurin ɗin saboda wankan da ya shiru kawai yayi yana jin ta har cikin wani irin yanayi. Ƙanƙanuwar murya ya ce, "If you continue taɓa ƙirjina like that, ba zan iya riƙe kaina ba for what will happen next." Turo baki ta yi gaba kamar wata baby. Kissing ɗin bakin ta yi da murmushi sosai, yana matuƙar jin santa a ran shi kamar zai zare. Ita ma ta yi kissing ɗin shi back, ta ɗan laso mishi bakin shi da harshenta. Da sauri ya tafko bakinta inda ya kama wani irin mugun kissing haɗi da jan bargon da ya lulluɓe su. Ya hurgi da shi can ƙasan ɗaki, ɗaukar ta ya kawai ya ɗora ta a kan shi ya ci gaba da kissing ɗinta kamar za su cinye bakin su. Hannunsu da na shafo ƙirjinta, ɗaya hannun kuma yana amfani da shi a ƙasanta kamar masu yin sexy. Numfashinsu kaɗai ke tashi a ɗakin. Jan abin shi ya ya tsayar da shi kafin ya ɗan ɗaga ta sama inda ya sa manhood ɗin nashi daidai gaban ta, ce, "Pretty, sit on it." Zama ta yi ɗan kaɗan, duk da dai suna jin wani yanayi ta ɗan suka sake ihu dukansu a tare. Shi na daɗi ne, ita kuma na zafi ne. Ya rufe hannu ta yi tana shirin kuka tare da cewa, "Kyakkyawa, it's still hot Allah like the other day." Shi kuma da ya ga ruɗe wanda ta yi, burin shi kawai ya ci ta ne, ce, "Please do it again, pretty, it will not hurt. Koma it hurt ɗin dai babu abin da zai kai na wancan. Zan baki magani. I'm a doctor, remember. Please eat me, pretty, sit on it." A hankali ya kai hannun shi kan hips ɗinta yana ƙara gwale ƙafafuwanta, ƙara ba buɗe fatan wajen, sannan ya kai abin daidai kan abin nan ɗin wanda ta ƙara zama, ya ɗan shigar da kan da ƙyar saboda yadda ya kama ƙafafunta ya zauna a kai by force. Ihu ta yi still tana ƙara yarfe hannu tana so ta yi kuka. A hankali ya dinga yi mata wayo har ta gama zama a kai duka, ya tura baki ɗaya ciki yana riƙe da ƙafafuwanta gam. Walid wani irin nishi yake sauƙewa kamar zai shiɗe saboda daɗin da yake ji. Sama da ƙasan da yake da ita da baya ne ta fito inda ya fara sex mai kyau da ita tun tana daurewa tana jin daɗi har ta fara kuka saboda ta gaji. Ita kuka, shi kuka, haka yayi round biyu ya ƙyale ta da ƙyar. Na yau ɗin ma ya mafi mata zafi, amma yana haɗa mata da daɗaɗan kalamai da kuma waye da daɗi. Ya ɗauke ta yi bayi da ita, ya mata wanka, suka fito suka kwanta sai bacci. A haka suka dinga rayuwarsu, sai dai su tashi su ci abinci. Ko fita da ita waje baya yi, ya ajiye ta a gida, sai dai ya bata abinci, in ta ci ta ƙoshi ya ci ta. Gashi bata iya yin wani abu. Allah ma dai kawai ya san yadda yake son ta, ita din ma haka take son shi. Wani shakuwa ne da tsantsar soyayya da tausayi da ƙaunar juna suke ƙara ƙulluwa tsakaninsu. Sai da suka yi kwanaki 5 sosai suka yi building na wani irin unimaginable love that only them can define it. Sai dai one thing ɗin da ta lura da shi, babu ranar da ba zai ci ta ba.
Haka zalika kuma duk lokacin da ya ci ta sai ta yi kuka. Ba wai ba ta so ba ne, tana so ne don tana bala'in jin daɗin hakan. To sai dai kawai in ya fara cin ta baya gamawa da wuri ne ba gabaki ɗaya. Baya aikin fari bare na baki, masallaci kaɗai yake fidda shi, in ba masallaci ba yana makale da ita ya ta cinta kamar ta zame masa abinci. Kusan duk sallan da zai yi sai ya yi wankan tsarki. Yana dawowa daga masallaci zai dasa daga inda ya tsaya. Ya zame mata kamar wani cingam, ya liƙe mata ya kuma manne mata, domin har ta so sabawa da halin shi na mugun saduwa da jaraba. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta, Aisha Muhammad Maman Shukur marubuciya, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Wannan takaitacce kenan. Take suka fara shirye-shiryen tafiyan barin Dubai domin tafiya su sauke umuransu a shigari. Ranar suka bar ƙasan sai Jidda, daga nan suka wuce Maka suka yi umura. Suna nan kuwa sun mai da hankalinsu sosai. Ta ji daɗi sosai domin kuwa ta huta da buƙatan shi ba kaɗan ba. Kusan addu'an umuran shi yawanci akan Allah ya dawo mata da memorinta ne, sannan ya kaɗe musu duk wani fitina a rayuwar aurensu, sannan ya sa wa aurensu albarka da dai sauran al'umma. A haka suka gama umura bai neme ta ba. Dama ya yi niyya da zaran bayan umura Najeriya za su dawo, sai kawai ya ji yana da kyau a ce ya ziyarci uncle ɗin shi, ya biya shi, ya masa surprise visit, inda yake so ya nuna ma uncle ɗin shi the love of his life. Komai ya musu kawai suka wuce nan. Kasancewar Asabar ne, ya san definitely uncle ɗin shi na nan a gida, don haka ranar hutu ne kawai suka bi jirgi. Ƙarfe 4 na yammaci ya sauke su a airport, inda suka yi komai da komai. Ya ɗauki haɗaɗɗen tasi zuwa gidan uncle ɗin shi bayan yana rungume da Widad da ta yi laga-laga ta gama gajiya, dan bata samu hutu ba duk wannan abin nan na aikin umuran nan, ga kuma tafiya. Wannan shegen long flight ɗin nan suka bi. Haka suka je kofan gidan uncle, aka kai su wani haɗaɗɗen gida, wane aljannar duniya. Baturen security da yake gadin gidan yana ganin Walid ya gane shi, da gudu ya tashi ya ciro jakunkunan su daga mota domin sun yi sayayya da yawa, ce "Welcome sir." Sannan ya ciki da akwatunan. Walid yana biye da shi yana riƙe da hannun Widad da ke tafiya a hankali. Falo aka buɗe, uncle na zaune kan doguwar kujera kan haɗaɗɗen falon shi da za a kira ta da aljannar duniya. Security ne ya buɗe ƙofa ya shigo riƙe da jakunkuna, ya gyara zaman gilashin idanun shi yana kallon mutumi. Kafin ya yi magana, Walid ya danno kanshi cikin ɗaki riƙe da kyakkyawar balarabiyar yarinyar da ke sanye da dogon riga. Wani irin miƙewa tsaye uncle yayi yana nuna Walid da hannu, sai kuma ya cire gilashin shi da sauri ya goge ya sake maidawa. Ganin Walid ɗin ne still dai a tsaye yana murmushi yasa ya buga wani ihu kamar yaro, "My son, my son, my son is here, Walid!" Da wani irin gudu Walid ya sake Widad ya rungume uncle ɗin shi cike da murna a rayuwar shi bayan mahaifin shi. This is the second man da yake matuƙar so a rayuwa, wato uncle nan nashi ya mishi komai. Sun daɗe a rungume da juna kan ya sake uncle ɗin shi da ya shafi fuskan shi da farin ciki ya ce, "Wannan irin surprise haka, dama bayan umra zaka zo wajena shine ka ɓoye mini. I'm so happy, kayi abin da ya kamata. You guys, you are here." Yayi magana tare da tafiya wurin Widad da take tsaye tana kallon su. Ya kwala wa matar shi kira, "Wife, wife, wife, wife." Daidai lokacin da ya karisa wurin Widad, hannu ya buɗe mata, murmushi ta kawai a hankali ta ce, "Uncle, oyoyo." Ce, "Oyoyo, daughter." Murmushi ta ta rungume shi kawai, ji ta tamkar ta rungume mahaifinta, domin kuwa ta ji wani mugun farin ciki na ganin su a jikin shi. A hankali ya riƙe hannunta ya ce, "To mu je ki zauna ki huta." Daidai lokacin da wata kyakkyawan baturiya ta fito, kana ganin ta kaga Kirista. Tana ganin Walid ta buga ihu, "Oh my God, oh my God, I can't believe this, baby, kai ne?" Ta yi magana tana ƙara zagayowa daga bayan kujera tana kallon Walid da murmushi tana kallon mijinta. Ya gyaɗa mata kai. Uncle ya yi mata ya ta wani irin rungume Walid, sannan ta rungume Widad wadda take ta ji tana son ta, kafin ma ta ce, "To mu je, mu je, mu je na kai ku ɓangaren ku ku huta, ku shirya, sannan ku zo for dinner." Binta suka yi a baya zuwa wani haɗaɗɗen ɓangare da yake na a gefe, babu abin da babu a ciki sai ka komai na kayan 'yan gayu ne. Sannan ta ce, "Feel at home, please." Ta yi magana haɗi da mutsinan kumatun Widad. Ta kashe mata ido tana kallon Widad da ta mata kyau. Dariya kawai Walid ya yi mata, ta wuce ta bar su.
Da ta wuce ta yi bayi don ta yi mugun gajiya, kamar ta yi ta kurma ihu take ji. Ta mai da ƙofa kawai ta rufe, shi ma ya rufe, ya cire kayan jikin shi ya wuce, ya buɗe ƙofa a hankali ya shige, yana bin bayanta da kallo, yana bala'in kewanta. Bai taɓa sanin zai iya wannan haƙurin da ya yi mata ba ma. Ko kaɗan bata ji motsin shi ba sai da ta ji ya rungume ta ta baya tsam, ya ɗora kanshi a gefen wuyanta. A tare dukansu biyu suka sauke ajiyar zuciya. Ke sai mata a hankali ya ce, "I miss you, baby na." Ta yi murmushi a hankali, murya can ƙasa ta ce, "Me too." Daga kanshi ya ƙara kissing na kunnuwanta. Wani irin yara ta ji tsigar jikinta ya tashi, ta sauke wani nan nauyar ajiyar zuciya. Ya matse ta a hankali, ya kai hannun shi ya fara abin nan nata, inda ya fara wanke ta a hankali bayan kafin wani irin juyo da ita da ya suna haɗa ido, ya kai hannun shi kan bakinta ya fara miƙo mata wani abin nan alamun ta masa wanka. In karɓa ta yi ta fara gogewa kan ƙirjin shi. Ajiyar zuciya ke saukewa, yana jin wani irin yanayi, ya fara kissing ɗinta a hankali tana biye mishi. Deep down she miss him also, she miss his thoughts and everything. Yanda yake kissing ɗinta da ƙara matse ta ne kaɗai ya nuna yadda ya missing ɗinta. Janye ta kawai, janyewa ta yi daga wurin ɗin, ya jingine ta a gilashin wajen, ya juyo ta da sauri, ya kai abin shi ga baki ɗaya ya shige ciki. Ihu ta yi haɗi da fashe masa da kuka don zai ta yi tamkar bai taɓa shiga wurin ba. "Please kar ka yi, da zafi wallahi." Jikin shi har wani rawa yake haɗi da maƙe mata kafaɗa, ya kasa magana. Kamar wani angry lion ya tura da ƙarfi, sai da ta yi ihu da kyau, inda ya ci ta ba kaɗan ba, tamkar baya tausayinta, duk da dai ba wani jin abin ba ne ma, amma dai ya ƙyale ta ganin magariba da ya gabato, inda suka yi wanka suka fito. Ta ƙi kallon shi saboda fushi da take yi da shi. Wasu kaya masu kyau ne da ya siyo musu daga Maka, ya ciro musu anko ne da shi da ita suka sa, ya ja su sallah kafin su fice dinner. Sai da suka yi isha'i, sun daɗe suna hira, inda ta fara jin bacci. Hakan ya sa uncle ya raka, ya ce, "To ka raka ta ta je ta yi bacci ta huta," inda ya yi murmushi dan hiran shi da uncle ba mai karewa ba ne. Ya raka ta ya dawo. Ita ma matar uncle da take taya su hira ta gaji, ta miƙe ta ce, "Sai da safen ku, ni ba zan iya da hiran ku ba tun da ba ku gajiya da hira." Ta wuce abinta, suka ci gaba da hiran su. Sai ƙarfe 1 uncle ya tashi ya ce, "To sai ka kwanta ka huta kai ma." Buɗe flat ɗin ya shige, ya tarar da ita ta yi nisa a bacci. Ya je bayi ya yi wanka ya fito, bai sa kaya ba, turare ya fesa a jikin shi, ya hauro gadon. Tana cikin bacci ta ji yana cire mata kaya. Ta buɗe idon taras, ta fashe masa da kuka, ta ce, "Ya Walid, please ka bar ni na yi bacci kaji." Kamar zai mata kuka ya ce, "Please pretty, I need you. Ba ni da wata matan sai ke, a buƙace nake, please my love." Yana magana yana kissing na ƙirjinta da kuma kamo mazaunanta wadda take jin wani yanayi, tana buƙata ta yi bacci ne. Hakan kawai ya kasance tamkar wadda ya night party da ita, shi kaɗai yake haukan shi kamar zai sume a kanta. Haka ta samu ya barta dab da asuba'i ta samu ta yi bacci, inda suka ci gaba da rayuwar gidan uncle. Ƙiri-ƙiri uncle ya hana su tafiya, ya ce rabon da ya ga Walid how many years, tun da Allah ya kawo shi to sai ranar da ya ga dama zai sallame shi. Sai kawai suka kama yawo a gari har Widad ta gaji da yawon da suke, ta fara zama a gida tare da matar shi da take so. Tana matuƙar koya mata girke-girken su, inda ya zamana kullum da shi da Walid suke tafiya, amma Walid yana dawowa zai fanshe fitan da yayi. Ko tana wajen mom baya kunya zai kira ta, har mom ta gano. Shi yasa da zaran 5 na yamma ya kusa, ta san sun kusa dawowa, za ta tura Widat ta tafi shashin su. Daga shi har Widat sun yi mugun kyau, kamar za ka taɓa jikinsu jini ya fito. Wannan takaitacce kenan Najeriya. A can gida Najeriya kuwa, bayan wata 1 da kwana 10, a cikin wata 1 da kwana 10 abubuwa da dama sun faru tun tafiyan Walid ƙarami kai. Tun tafiyan Walid, ƙaramin hauka ne kawai Ilham bata yi ba. Bata taɓa sanin tana kishin Walid ba sai gashi sai yanzu. Sai da ta zazzage shi ya daina kiranta, sai dai ya mata sako ya tambayi Arham Jiniyo, ko kuma ya ce ya turo mata da kuɗi for anything da suke buƙata. Kuɗi yake tura mata regularly, baya wasa da wannan. Yan aikinta sun sha masifa da zagi har sun saba. Arham Jiniyo kuwa yanzu ya saba da ihunta da makan shi da take. Yaro sai girma da ƙiba yake yi bulbul da shi, kamannin shi da na mahaifin shi na ƙara bayyana. Yau ma kaman kullum tana zaune a garden, domin haka kuwa kwanan nan ba ta son ƙamshin ɗakin ta na tada mata da zuciya, ga shegen zazzaɓin da take fama da shi na dare.
Ta nemi abin da za ta yi ya gagara, ta danganta shi da tunanin Walid da kishiyarta a ranta. Halan abubuwan da suka taru suka mata yawa kenan yasa take zazzaɓin dare. Yanzu babu inda take so a gidan kamar garden ɗin wurin. Kamshin wurin ɗin kuwa da na grass carpet da na fulawa yana mugun kwantar mata da hankali. Tana zaune wayar ta ya ɗauki ruri, ta duba ta gani namban waye ne. Namban waje ne yasa ta ɗauka da gudu. "Hello, mace amana, wallahi Allah ya isa ban yafe ba. Yau ka gaji da yin text ɗin ne yasa kai deciding ka kira ni? Ka ci amana na ko ka cuce ni, Walid, wallahi kuwa." Kuka ne ya ci ƙarfinta kafin ma ta kama maganan, ya magana ma ya daina fita da kyau, kamar daman jira take ya kira. Shiru kawai yayi yana sauraron ta sai da ta tsagaita da kukan sannan ta ci gaba ta ce, "Ka bar ni da yaron ka tsawon wata ɗaya da rabi, almost 2 months now. Ka je kana honeymoon da wacce kake so, ni ka bar ni a nan ko? To shikenan, an gama. Walid, what have I done to deserve this hukuncin a gare ka? Eh Walid, laifi ne dan na so ka? Dan ka ga ina mutuwar son ka?" Kuka ta fashe da shi har da face majina duk yana jinta. Ya tsani yadda take zagin shi, baya son raini, abinda kuma yake hana shi kiranta kenan. Da zaran ya kira ta za ta fara masa rashin kunya da rashin tarbiyya, gwara kawai ya haƙura ya mata saƙo madadin kira. Amma duk da haka ta bashi tausayi. A hankali ya ce, "I'm so sorry, kin ji Khadija? Yanzu haka ina Russia wajen uncle ɗina, akwai abubuwan da nake masa ne, wani ɗan ƙaramin project ne muke aiki a kan shi da ni da shi, but I'm sure nan da sati 2 za mu gama sai na fara shirin dawowa, but very soon I promise you zan dawo. I'm sorry, kin ji?" Ya yi magana cikin wani yanayi ne. Murmushi kawai ta yi mai haɗe da turo baki, jin cool voice ɗin Walid wadda yake sanyaya mata zuciya. Idan mijinka ya lallashe ka, it feel good. A hankali ta ce, "To amma ka san dai ba amaryarka kaɗai ba ce matarka ko? Tunda abin haka ne, ni ma zan shirya kayana da na ɗana mu taho kawai. Idan ya so sai kenan, idan ya so ni ma in zo in karɓi haƙƙina. I miss you." Ya ɗan yi shiru kafin ya nesa ya ce, "I said I will be coming back soonest. Saboda haka ki jira ni a wurin ɗin, kar ki zo, kin ji? Just okay, stay over there, take care of my son and yourself." Yana magana in order not to allow her to keep wani abin da zai ƙara magana. Da sauri ya tambaye ta, "How is my little boy?" "He is fine, gashi yayi ƙiba, da ƙyar ma nake iya ɗaukan shi, ko madara baya son sha idan ba nono ba. Zai iya ini da nono a baki baya gajiya, haka zalika kwana. Gashi kuma both of us ba mu jin daɗi, duk zazzaɓi muke daga ni har shi. Haka kuma yana warkewa sai na ɗauka. Ya ma warke, ni ne dai ban warke ba." A hankali ya ce, "It's okay, Allah ya ƙara muku lafiya. Zan kira Dr. Ayo ya zo ya duba ku a gida gobe ko kuma yau. Take care of yourself da kuma ɗana. I will see you soon. Allah ya ƙara sauƙi." Suka yi sallama ya kashe waya. Tashi ta yi a hankali tana yatsa na fuska, tana jin wani ciwon kai. Ta yi bedroom ɗinta ta faɗa gado tana jin wani yanayi, ta kwanta gefen Arham Little da ke ta tiƙan bacci. Da sauri ta ja blanket ta rufe kanta, tana so ita ma ta samu ta yi bacci. Gashi ta fara jin sanyi kuma ita ma bata cika baccin dare ba saboda shegen. Minti 45 ta samu tana bacci duka duka wayanta ya fara ƙara. Ta farka da mugun sarawa da kanta, ya ta ɗauka wayan ta kara a kunne, can kuma ta ce, "Ki ce please ya bani minti 10, gani fitowa, make him comfortable, abokin aikin doctor ne." Tana gama magana ta ajiye wayar ta ta yi toilet da gudu, jin fitsari kamar zai fasa mata mara ta yi ta fito. Gele ta yafa haɗi da ɗaukan Arham ta fita. Sai faman bacci yake abin shi ta fice daga ɗakin domin Dr. Ayo ya zo ya duba su. Fitowa ta suka gaisa da Dr. Ayo, sannan ta faɗa mishi abin da ke damunta da Arham Little. Bayan ya gama jin complaint ɗinta ya faɗa mata zai ɗauki jininta ya je ya test a asibiti exactly what is wrong it maybe malaria ko kuma cutar ko ma wata cuta. Zuwa an jima da yamma ko gobe zai kawo mata result ɗin da magunguna wadda zai yi a daidai lokacin da ta sai fito. Godiya ta mishi, ya duba Arham Little ya ɗauki jakar shi ya fita. Karfe 7 da mintuna na yammaci yar aikinta ta kira ta tace doctor na neman ta a falo. Minti 5 bata yi ba ta fito riƙe da Arham da ke kuka, tana mai ta ba mai renon shi suka fice daga wurin din suka yi sama ɗakin Little. Gaisawa suka yi again kafin ya bata envelope da kuma magungunan da ya kawo musu.
Ya ce, "Na gama komai da yadda za ki sha maganin da kuma da na small baby, sannan result ɗin nan na test ɗinki ne. Anyway dai, congratulations, I'm happy for you and Dr. Wambai. Sai da safe." Ya tashi ya fice daga ɗaki da murmushi, ita kuma ta bi bayan shi da kallo, hannunta riƙe da envelope na test. Sai kawai ta ji ƙirjinta na bugawa. A haka ta daure hannunta ta kai ta cire gyalenta wadda take ajin wani yanayi, ta ajiye kan kujera, ta ɗauki envelope ɗin ta yage, ta sa hannunta ta zaro fefan da yake ciki ta buɗe. Ƙirjinta na bugawa kamar zai dare gida nawa. Ta warware takarda ta karanta abin da ke ciki. Alhamdulillah. Don jin abin da ke ciki sai kuma kasance a littafi na gaba.